Sunanta ya bayyana a Tauran Annabi Musa da Bible ɗin Annabi Isa, kuma labarinta ya zo a Alƙur'ani mai girma. Al'amarin da ya canja akalan duniya game da ita shine bayyanan sunanta a kundin Kebra Nagast, littafin da ya bayyana tsofaffin sarakunan Habasha, wanda ita ma tana cikin su. A sanda Annabi Suleiman yake neman Alhuda-Huda,
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان
Ashe ya zo masarautar Saba'i, ya ga sarauniya suna bautar rana. Duniya ta ji tsoro a ce mace mafi ƙarfin ikon da ta riƙe masarautar da ta mulki Afirka da Larabawa a ce baƙar fata ce. Ganin cewa tarihi ya bayyana kyawunta, sai ake suranta ta alala dole sai ta zama farar fata. Wannan bidiyon ne karo na bakwai a hikayoyin musulunci. Bautar rana na ɗaya daga cikin manya-manyan addinan Habasha, kuma tarihi ya nuna asalin Hausawa ma daga Habasha suka zo yammacin Afirka, kuma ko da suka zo su ma rana suke bauta. Daga nan ne sunan sai samo asali daga Habasha, aka ce Habshawa ko Bahabshi. Daga nan aka dawo Hausawa. Ya kamata ku sani yadda tarihi ya nuna cewa Misir ta mulki Afirka da Jazira, haka ma Habasha. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi sarkin Habashan zamanin shi, wato sarki Najashi. Kuma Habasha ita ce ƙasar hijira na farko kafin ma a je Madina. Ko da Turawan mulkin mallaka suka mulki Afirka, Habasha ce kaɗai ta gagare su. Ba za ku gane abin da zan faɗa ba sai kun ji cikakken tafsirin Alam Tara Kaifa. Shi sarkin giwaye Abraha, ai daular Habasha ya mulka, amma ake mai laƙabi da Malik Saba. A lokaci ɗaya shi ke da iko da Yemen, don shi ke mulkin su daga daularsa mai suna Aksum. Alƙur'ani ya ambace ta da sarauniyar Saba'i. Tabbas Saba'i tana Yemen, Aksum tana Habasha, kuma tekun Maliya ya raba su, amma akwai zirin da ya haɗa su, kuma akwai alaƙar tarihi mai ƙarfi. Matar da ta mulki Larabawa da baƙaƙen fata, babu mamaki don an ce kabarinta na Ijebu Ode na jihar Osun a Najeriya tamu dai ta gargajiya. Shin Annabi Suleiman ya auri sarauniya Bilkisu? Babu hujja a Qur'ani ko hadisi. Abin da ya bayyana a Alƙur'ani, Alhuda-Huda ya zo Magribi ya ga masarautar Saba'i, ya ga ana bautar rana, kuma ya ga karagarsa na ƙasaita, ya dawo ya faɗa.
جئتك بخبر عظيم، وجدت قوما في أرض سبأ تملكهم امرأة ولها عرش عظيم.
Aka aiki tsuntsun Alhuda-Huda kai mata wasiƙa akan ta miƙa wuya, ma'ana gayyata zuwa musulunci.
ما هذا الكتاب؟
أحد الحر أعلم يا ملكة سبأ.
إنه من سليمان، وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga nan ne ta shawarci 'yan fadanta Ta yi yunƙurin gwada shi da dukiya.
سأرسل إليه هدية.
يا سليمان، هذه هدية من ملكة سبأ، أتمدونني بمال؟
سليمان قال أتمدونني بمال
فما آتاني الله خير مما آتاكم.
Annabi Suleiman bai ansa cin hancin ba, shine ta zo da kanta. Kafin ta zo ne aka ce wa zai zo da karagarta, sai wani ifritin aljani ya bayyana.
آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Zan zo da shi kafin a gama zaman fada. Aka ce a'a, zai ɓata lokaci. Shine wani masanin littafi ya ce zai zo da shi kafin a kyafta ido.
أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
آتيك به قبل أن يرتد.
Da ya kawo karagar, sai aka ce a canja mai yanayi. Da ta ƙaraso fadar, ta sha ruwa ne, ashe simintin gilashi ne. Kai, ta ga ikon Allah iri iri. Aka tambaye ta, karagar ki ne wannan? Ta ce kamar dai shi.
أشكر أم أكفر؟ فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه
Kamar shi ne.
Kuma dai daga ƙarshe Ƙur'ani ya bayyana ta miƙa wuya, wato ta musulunta. To amma da gaske ne ta auri Annabi Suleiman? Wani asali daga Abdullahi dan Abbas ya kawo lafazin auren su. Shi kuma littafin Kebra Nagast ya ƙara da cewa har ma sun haifi ɗa mai suna Menelik, wanda Annabi Suleiman ma ya mallaka mai akwatin alƙawari, ya kinkimo shi tun daga Urshalima har zuwa Habasha, kuma wai shi ya ci gaba da mulkin Habasha. Menene akwatin alƙawari? Ana kiran shi da Ark of Covenant. Allah ya ambace shi a Tauran Annabi Musa, wato tsohon alƙawari. Aka ce an gina shi ne da katakon ice akashiya, kuma aka lulluɓe shi da zinari. A Bible ɗin Annabi Isa kuma aka ce akwatin ya kasance da Banu Isra'ilawa yayin ƙetare kogin Jordan. A Bakara aya ta 247 kuma, inda Allah madaukakin sarki ke cewa wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Wani daga cikin annabawan Banu Isra'ila yake cewa an naɗa muku Daluta ya zama sarki. Ayar gaba ta ƙara da cewa wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki an yatiyakum tabutu fi sakinatun min rabbikum. Kuma annabin nan nasu ya ce alamar mulkin Daluta zai zo musu da akwatin tabutu, kuma a cikin akwatin akwai natsuwa. A tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya ya bayyana cewa a cikin akwatin akwai allunan Attaura da saddan Annabi Musa da kayan tarihin annabawan Banu Isra'ila da Musa da Haruna. A littafin Kebra Nagast ne ya bayyana cewa Menelik ne ya ɗauko akwatin daga Urshalima ya kawo shi Habasha, duk da malaman tarihi sun yi inkarin haka. Wanda suka buƙaci a musu tarihin Bilkisu mai gadon zinari, gashi dai an gama. Yan sai ku rubuta wani tarihin da kuke so a cikin comment. Za ku yi amfani da wayoyin wasu ku rubuta comment ɗin tarihin da na ga ya fi yawa shi za mu yi. Kar dai kuma ce da siyan datan masu ɗaukar nan wannan binciken. Link ɗin datan na comment, a TikTok kuma yana bio. Idan bidiyon nan ya burge ku, ku mana follow da like da share. Sannan ku sa mana hikaya da kuke so a yi muku next a comment section.